الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: فصل. ومن أنفع الأدوية الإلحاح في الدعاء. وقد روى ابن ماجه في سننه من حديث أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يسأل الله يغضب عليه. وفي صحيح الحاكم من حديث أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تعجزوا في الدعاء فإنه لا يهلك مع الدعاء أحد. وذكر الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب الملحين في الدعاء. وفي كتاب الزهد للإمام أحمد عن قتادة قال: قال مورك: ما وجدت للمؤمن مثلا إلا رجلا في البحر على خشبة وهو يدعو يا رب يا رب، لعل الله عز وجل أن ينجيه. فصل. ومن الآفات التي تمنع ترتب أثر الدعاء عليه أن يستعجل العبد ويستبطئ الإجابة فيستهسر ويدع الدعاء، وهو بمنزلة من بذر بذرا أو غرس غرسا فجعل يتعاهده ويسقيه، فلما استبطأ كماله وإدراكه تركه وأهمله. وفي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول دعوت فلم يستجب لي. وفي صحيح مسلم أن لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. قيل: يا رسول الله، ما الاستعجال؟ قال: يقول قد دعوت وقد دعوت فلم أر يستجاب لي، فيستهسر عند ذلك ويدع الدعاء. وفي مسند أحمد من حديث أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال العبد بخير ما لم يستعجل. قالوا: يا رسول الله، كيف يستعجل؟ قال: يقول قد دعوت ربي فلم يستجب لي.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo a nan Ƙofar Ƙaura a cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 6 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1433, wanda kuma ya zo daidai da 26 ga watan 6 miladiya ta 2012, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafi mai suna Adda'u wa Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, na Abi Abdullah Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na shida a jerin gwanan darussanmu kuma na wannan masallaci. Wannan shine na 180 daidai. Malam yake cewa: faslun. Wa min anfa'il adwiyati al-ilha'u fi du'a. Yace yana daga cikin mafi amfanin magunguna al-ilha'u fi du'a, naciya a wajen addu'a. Wa qad rawa Ibn Majah fi sunanihi min hadith Abi Hurairah. Ibn Majah ya ruwaito A cikin littafinsa As-Sunan, daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, wanda duk baya roƙon Ubangiji, Ubangiji yana fushi da shi. Wa fi sahih al-Hakim, a cikin littafin al-Hakim, wato littafin al-Mustadrak na Hakim, min hadithi Anas, a hadisin Anas, an annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, la ta'jazu fi du'a, kada ku nuna kasawarku wajen addu'a, kada ku nuna kasawa wajen addu'a, fa innahu la yahliku ma'a du'a ahad, domin babu wani wanda yake halaka tare da addu'a. Wa zakara al-Auza'i, Auza'i ya ambata, an Zuhri an Urwata, daga Zuhri shi kuma daga Urwa, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah yuhibbul mulihina fi du'a, Allah yana son masu naciya wajen addu'a. Wa fi kitab az-zuhd lil Imam Ahmad, ya zo a cikin littafin az-Zuhd na Imam Ahmad, an Qatadata, daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, qala, ya ce, qala Muwarriqu, Muwarriqu ya ce, ma wajadtu lil mu'mini mathalan, ban ga wani misalin, ban samu wani misalin da ya dace da mumini ba, illa rajulan fil bahri ala khashaba, sai misalin wani mutum da yake cikin teku akan wata itaciya, fa huwa yad'u, yana addu'a, ya Rab, ya Rab, yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, la'alla Allah azza wa jalla an yunajjiyahu, wa la'alla Ubangiji ta'ala ya kuɓutar da shi. Wannan fasalin Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana magana akan wani sashi na adabu du'a, ladubban addu'a. Yana daga cikin ladubban addu'a wato naciya, mutum ya nace akan harkar addu'a, kada ya gajiya, ya yi ta yi, ya yi ta yi ba ƙaƙƙautawa. Kada ya ji cewa akwai wani lokaci da ba ya da buƙatar ya yi addu'a. Duk sanda ya samu wata damar ya yi addu'a to ya yi, kada wata dama ta addu'a ta zo masa ya bari ta kuɓuce. Sannan kuma in yana roƙon abu to ya nace wajen roƙonsa, ya yi ta yi, ya yi ta yi ba ƙaƙƙautawa, kada ya gaji. Ya ce wannan yana daga cikin mafi amfanin wato magunguna. Wato ko da mutum ya samu kansa cikin wani abu mara kyau, mara daɗi, ya yi addu'a ya ji shiru, to kada ya ce ya gaji da addu'a, ko kada ya ce addu'ar da yake yi ba ta da amfani. A'a, ya ci gaba da addu'ar, wannan naciya ɗin za ta amfane shi. Ubangiji yana son a nace wajen addu'a. To shine sai ya kawo hadisai guda uku, hadisai guda uku waɗanda suke nuna naciya a sha'anin addu'a, amma daga cikinsu ɗaya ne ya inganta. Hadisin farko shine hadisi wanda yake hasan a gurin malamai, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, shine hadisin Ibn Majah a cikin littafinsa As-Sunan. Banda Ibn Majah, Tirmidhi ma da Imam Ahmad da Al-Hakim duk sun rawaito wannan hadisi, ba Ibn Majah kaɗai ne ya rawaito shi ba. Ya fi dacewa ma a ambaci Ahmad da Tirmidhi kafin a ambaci Ibn Majah, domin tabakar su, matsayin littattafansu a fagen hadisi suna sama da littattafan, ko yana sama da littattafan a da littafin Sunan na Ibn Majah. Littafin Sunan na Ibn Majah baya baya yake sosai, kusan shine na shida a lissafin da ake yi cikin al-kutubu sitta, shine na shida. Na shida ɗin nan ma daga baya ne aka riskar da shi ya zama na shida, da kawai biyar ake faɗa.
Wasu sun fi ganin asa Muwatta kamar yadda Ibn Asir ya yi a cikin littafinsa Jami'ul Usul, ko kuma a ambaci littafin a Sunan Darimi ya fi Ibn Majah wato ƙarfin sharaɗi da inganci. Saboda haka shi a baya yake, sai idan babu a sauran littafan ne za a ambace shi, ko kuma in za a ambace shi to a fara gabatar da su, a fara gabatar da Tirmidhi a kansa, ballantana kuma Imam Ahmad wanda yana sama da su. To wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, yana kuma cikin wato Musnad na Imam Ahmad, sannan kuma Hakim a cikin littafinsa Al-Mustadrak ya kawo hadisi. Hadisin na Abu Huraira wanda yake cewa man lam yas'alillaha yaghdab alai, wanda duk baya roƙon Allah to Allah zai yi fushi da shi. Wanda ita ce kamalar wadata da Ubangiji yake da ita sama da kowane irin mutum, kowane irin halitta. Ubangiji yana da kamalar wadata. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Huwal ghaniyyul hamid, shi kadai ne yake da cikakkiyar wadata, domin shi ne yake da wadatar da ba ta da alaka da bukatuwa zuwa ga wani. Shi ne yake da wadatar da kowa sai ya bukace shi, shi kuma baya bukatuwa zuwa ga kowa, domin shi ne alqayyum wanda yake tsaye da zatinsa. Zaka kowa yana da buƙata. Aka haɗa wadatar Ubangiji da wani wanda za a ce mai wadata ne, to shi wannan fakiri ne a wurin Allah. Haka kowa ya ftaqiru ila Allah. Aka ce antumul fuqara'u ila Allah, ku ɗin nan ku ne masu bukatuwa zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyyu, Allah shine mai cikakkiyar wadata, yana da cikakkiyar wadata. Shi yasa kawo huwa zamirul fasl domin a yi ta'kidin wannan jumla huwal ghaniyul hamid, ma'ana babu wani wanda yake da wadata irin tashi. Saboda cikakkiyar wadatar sani yasa yake son ma a roƙe shi, kuma duk yadda za ku kai ga ku roƙe shi ba zai yi fushi ba. Akasin haka shi zai sa ya fushi, ku ƙi roƙon da mutum ya riƙa jin ya fi ƙarfin ya roƙi Ubangiji, to a nan ne Ubangiji zai yi fushi da shi. Wanda zai ce ba zai yi addu'a ba, ba zai yi roƙo ba, to wannan ya nuna girman kai ga Allah, ya nuna shi ya isa. To a nan ne zai haɗu da fushin Ubangiji. Shi yasa Ubangiji to qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ce ya ku abin nan, ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roƙe ni in an samu. Lalle waɗanda suke yin girman kai ga barin ibada ta, ga barin bauta mu, a nan ana nufin ga barin addu'a, to ita ce aka yi umarni da ita a farkon jumla. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa al-ibada, addu'a huwa al-ibada. To haka addu'a ibada ce. Wanda ya ce ba zai yi ba, kamar ya ce ba zai bauta wa Allah ba ne. Ba kuma komai zai ce zai sa shi ya riƙa jin ba zai roƙi Allah ba sai girman kai. Ce to wanda yake yin girman kai ya ce ba zai roƙe ni ba, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, waɗanda za su shiga jahannama suna kaskantattu, wulakantattu. Shi kaga addu'a ibada ce. Wanda duk ya ce ba zai yi addu'a ba to ya nuna girman kansa ga Allah, to kuma zai gamu da fushin Allah in bai tuba ba. Wannan ce take nuna kamalar Ubangiji. Shi yasa zaka ga annabawa gaba ɗayansu ba wanda bai koma ga Allah yana roƙonsa ba, wanda bai roƙo ba. Qur'ani cike yake da addu'o'in annabawa. Addu'ar Annabi Adam, ربنا قال ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. كان الدعاء النبي إبراهيم، الدعاء النبي إسماعيل، وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Haka har zuwa ƙarshen addu'o'in da suka yi. Ga kuma addu'ar Annabi Ibrahim na a cikin suratu Ibrahim, addu'o'insa da yayi: rabbi ij'al hadha al-balada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, har zuwa ƙarshen addu'o'in da Allah ta'ala ya koro a cikin wannan sura. Addu'ar Annabi Nuh, fada'a Da yayi ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Haka za ka ga kusan annabawa, Annabi Ayyub, anni massani yadurru wa anta arhamur rahim. Babu wani annabi da Allah ta'ala ya kaito mana kissar safa ce ya gaya mana wani ɓangare na addu'o'insa. Sauraka idan annabawa da suke da matsayi da ɗaukaka da daraja a gurin Allah ba su wadatu ga barin yin addu'a ba, to wane ne kuma zai ce shi ya fi ƙarfin ya roƙi Allah, ya daga hannu ya yi addu'a ya ce Allah ka yi min kaza, Allah ka bani kaza, ko Allah ka kawar min da abu kaza da yake damu? Kowa yana da wannan buƙata a wurin Allah. Shi yasa kissar da ake bayarwa cewa lokacin da aka ƙoƙarin jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, wai mala'ika Jibril ya zo masa yake cewa me kake da buƙata? Ce ba shi da buƙatar komai. Ce to ka faɗi buƙatar ka. Ya ce Ubangiji ilmuhu bi aghna min su'ali ilmuhu bi hali, wato sanin da yayi na halin da nake ciki, wato shi Ubangiji ya wadatar, ba sai na roƙe shi ba. Wannan kissar ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, cewa Annabi Ibrahim ya ce tunda dai Allah ya san abin da nake ciki to baya buƙatar in roƙe shi. To amma kuma Alqur'ani ya gaya mana addu'o'i da yayi ta yi: ربنا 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 إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Har zuwa ƙarshen addu'o'i da ya ta yi a cikin surat Ibrahim Ubangiji. To kuma a nan a ce wai ya ce tunda Allah ya san halin da nake ciki ba sai na roƙe shi ba. To dan me a can ya roƙe shi? A can Allah bai san halin da yake ciki ba ne yasa ya yi addu'a? Kaga wannan yana nuna maka cewa wannan kissar ƙarya ce, dama kuma ba ta da asali, babu ita a littafin Allah, babu ita a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Bal ma abin da ya zo a cikin sunnar ma'aiki, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, a lokacin da aka jefa shi wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan addu'a ce, hasbunallah, Allah ya isan mana, to Allah zai tsaya mana ya kare mu daga dukkan wani sharri. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce addu'o'i du'a kalma ce da annabawa guda biyu suka faɗe ta, wanda kowannen su Khalilur Rahman ne. Annabi Ibrahim ya faɗe ta hina ulqiya fin nar, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da mutane suka yi masa gangami, kafirai suka yi masa wato cincirindo a ghazwatul Ahzab, Allah ta'ala ya haikaito mana abin da ya wakana a lokacin da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama suka riƙa addu'a suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kalmar hasbunallah kamar yadda a gabaninsa Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanda addu'a ce. To haka nan ka gangaro har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ya fi kowa yin addu'a. Saboda haka babu wani motsi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai gwama shi da addu'a da zikiri da ambatan Allah. Yasa aka ruwaito mana addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ambatan Allah da zikiri da yake a wurare daban-daban. Shayakin Badar, yadda ya fito bayan musulmi sun shiga fafatawa da kafirai, yana addu'a har ya ɗaga hannunsa sama har gwadansa ya riƙa faɗuwa, har gwadansa ya riƙa faɗuwa. Sai na Abubakar yana ɗauka yana mayar masa akan kafaɗa, yana cewa hasbuka munashadata rabbak. Addu'ar nan da roƙon Ubangiji da kake ya isa, ya isa. Saboda ilha naciya da ya riƙa yi. Kaga idan Annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidul mursalin sayyidul awwalin wal akhirin bai wadatu ga barin yin addu'a ba, ya za a yi a ce wani ya wadatu ga barin addu'a?
Ko wani ya ji cewa shi ya fi ƙarfin ya yi addu'a, ko ya raina addu'ar, ya ce addu'ar ba ta biya masa buƙata ba. Wannan babu shakka girman kai ne ga Allah, kuma hatsari ne ƙwarai da gaske. Haka ana son mutum ya kasance mai naciya wajen addu'a. Shi yasa za mu ga wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama in yana addu'a yabsutu fiha alqawl, wato in yana addu'a yakan shimfiɗa kalmomi, yakan yi su da faɗi. Zai iya taƙaita su a cikin kalma ɗaya biyu, amma sai ya faɗaɗa addu'a, ya riƙa faɗar kalmomi waɗanda suke nuna naciya wajen addu'a, kamar addu'arsa: Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-mu'akhkhir wa anta al-muqaddim, la ilaha illa ant. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya takaita addu'a, ce Allahumma ighfir li ma sana'tu, shikenan, Allah ka gafarta mu duk abin da na yi. Amma sai ya shimfiɗa magana saboda zama akwai alamar naciya. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, a cikin su akwai ma qaddamtu wa ma akhartu, amma sai da ya sake maimaita wa ma anta a'lamu bihi minni. Kaga wannan albas ne fi alfaz du'a, wanda suna nuna al-ilha, naciya wajen addu'a. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, diqqahu wa jillahu, sirrahu wa alaniyatahu, awwalahu wa akhirahu. Kaga nan shimfiɗa kara yawaita kalmomin ne saboda naciya. Ya Allah, ka gafarta min zunubi na gaba ɗaya. Ina nan da za a yi shiru, to an faɗi duk abin da za a faɗa. Allahumma ighfir li dhanbi kullah, sai ya ce dukkahu wa jilla, kanana da manya. Wato Allah ka gafarta min duka zunubaina, sai ya ce kuma ƙananan su da manyan su, sirrahu wa alaniyata, wanda na yi a asirce ko wanda na yi a ɓoye, wanda na yi a bayyane, awwalahu wa akhira, na farko da na ƙarshen sa. Wannan da albasu ne fi du'a, albasu fi alfaz du'a, wanda yana nuna maka al-ilhah, wato naciya wajen addu'a. Allahumma ighfir li khata'i, Allahumma ighfir li khata'i wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Wannan duk alama ce ta naciya a wurin addu'a. Saboda haka ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yu'jibuhu an yad'u Allah thalathan wa yastaghfiru thalathan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bashi sha'awa, yana addu'a ya maimaita abin da ya faɗa sau uku: Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. Wato ya maimaita kalmar har sau uku. Haka nan ya nemi gafarar Allah, ya nema har sau uku. Duk wannan abin da yake nuna maka naciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a wajen addu'a. Shi yasa a nan Ibn Qayyim yake cewa wannan yana daga cikin abin da yake mafi amfani cikin sha'anin magunguna, magani na shari'a. Da haka duk wanda yake cikin wata damuwa, to kada ya gajiya wajen addu'a, ya nace, ya nace, ya nace, Ubangiji ta'ala yana jinsa. Sai ya kawo hadisi, ya kawo kuma ya kawo hadisin Anas wanda ya ɗauko shi daga cikin littafin Mustadrak na Hakim. Hadisin Anas yana cewa: la ta'jalu fi du'a fa innahu la yahliku ma'a du'a ahad. Kada ku gajiya wajen addu'a, domin babu wanda yake halaka tare da addu'a. Wannan hadisi da'ifun ne jiddan, wato yana da rauni ƙwarai da gaske. Idan aka ce hadisi da'ifun jiddan, mai rauni ƙwarai da gaske, to ya tashi daga aiki. Wato shi ba zai ƙara ƙarfi, wato ba zai ƙara yin wani ƙarfi ba ta yadda zai ɗan yiwo ƙasa, sannan kuma shi ba zai ƙarfafa wani ba. Haka kaga da shi da babu duk ɗaya suke. Haka wannan hadisi akwai sassauci da Hakim ya yi da tasahuli da ya wajen inganta shi, wanda.
Wannan shi ya fiski Ibn al-Qayyim har ya ambace shi, ganin cewa Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak. Domin hadisin Umar ibn Muhammad da ibn Sahban, Umar ibn Muhammad ibn Sahban, malaman hadisi sun yi wato maganganu masu zafi a kansa. Imam Bukhari yana cewa munkarul hadisi, hadisin sa mai rauni ne ƙwarai da gaske. Imam Nasa'i yana cewa matruk. Imam Ahmad yana cewa lam yakun bi shay. Wannan wato a gurin malamai ba komai ba ne shi, bai isa ba har amma waiwayi hadisin sa ko a karɓa. Saboda haka Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin sa Lisanul Mizan yake cewa da ya kawo wannan hadisi sai ya ce sahahahu al-Hakim fa tasahala fi dhalika. Hakim ya inganta shi ma ya yi sassauci, wato ya yi sakaci, ya bai ɗauki, bai tsaya ya bincike mai zurfi ba a kan haka. Saboda haka an samu a sakaci wajen inganta shi wannan hadisi da Hakim ne. Haka cikin littafin Hakim, kamar da muka faɗa a darasin baya, akwai hadisai masu kyau, akwai hadisai wanda suke martabar sahihi, akwai wanda suke martabar hasan, akwai wanda suke martabar da'if, akwai da'ifun jiddan, akwai ma mawdu, hadisi bara gurbi, hadisin da yake na ƙarya ne. Tana ga malaman musala an suka zo suna magana da gurin da ake ɗaukar hadisai sahihai, suka ambaci littattafan da aka ware saboda bayanin hadisai sahihai, suka gama magana akan Bukhari da Muslim, to sukan kawo littafin Ibn Khuzaima da littafin Ibn Hibban almajiransa, sannan su kawo maganar littafin Al-Hakim Abu Abdullah, littafin Al-Mustadrak, sannan sai kuma su yi ƙarin bayani akan wannan. Kamar da Suyuti a cikin Alfiyarsa yake cewa wa khudhu haythu hafizun alayhi nas wa min musannafin bi jam'ihi yukhas كابن خزيمة ويتلو مسلما وأوله البستي ثم الحاكم، وكم به تساهل حتى ورد فيه مناكير وموضوع يرد. Da ya zo kan Suyuti, da ya zo kan Hakim sai ce wa kan bihi tasahul, yana da sakaci yawa, hatta warada fihi manakir, har hadisai masu rauni ƙwarai da gaske suka zo a cikin littafinsa, wa mawdu'un, da ma hadisin ƙarya, yurad, wanda ake watsi da shi. Saboda haka malamai suna wannan tambi. Haka wannan hadisi da ikon ne jiddan, bai inganta ba. Sannan ya ambato ruwayar Auza'i daga Zuhri, daga Urwa, daga Aisha, wanda hadisin yake cewa inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a, Allah yana son masu naciya a addu'a. Wannan hadisin yana cikin Ad-Du'afa na Al-Uqayli da kuma littafin Addu'a na Al-Tabarani. Ya kawo wannan hadisi, akwai shi a cikin littafin Al-Kamil fi Du'afa na Ibn Adi. Sai dai hadisin Yusuf ibn Safar ne. Yusuf ibn Safar malamai sun ce da shi kazzab, to makaryaci ne. In malaman hadisi suka ce mutum makaryaci, ba wai suna nufin yana yi wa mutanen gari ko wajen kasuwancinsa ƙarya ba, a suna nufin ya yi wa manzo Allah ƙarya. Inda suka ce wani makaryaci ne, ba wai suna nufin ƙarya da zai yi wa babansa ko babansa ba, a suna nufin ƙarya da yake wa manzo Allah. Kuma haka mutum ya saki aka sama shi sau ɗaya ma ya yi wa manzo Allah ƙarya, ya tashi daga aiki a gurin malaman hadisi. In ya tuba, wannan tsakanin shi ne da Allah. Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba. Duk laifin da mutum yake ya tuba, Allah zai yafe masa, wannan tsakanin shi ne da Allah. Amma shi da malaman hadisi sun yi ban kwana har abada, ba sake waiwayarsa ba. Da je can da hadisansa za su samu a wajen wasu ingantattun mutane. To wannan Yusuf ibn Abi Safar ko Yusuf ibn Safar yana ruwaya daga Auza'i, da Imam Bukhari yake cewa kana yakzib, mutum ne da yake yin ƙarya, ma'ana yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ya rawaito hadisai da yawa daga Al-Auza'i, a cikin su kuma ya yi wa Auza'i ƙarya, da Auza'i bai karantar da wannan hadisai ba. Saboda haka wannan hadisi ne mawdu', Hadisi ne wanda yake bara gurbi ƙwarai da gaske. Abinda aka sani maganar Auza'i shi kansa, Auza'i shi kansa yana cewa afdalud du'a al-ilha'u ala Allah wa tadarru'u ilayhi. Auza'i yana cewa yana daga cikin maganar da ake faɗa shine mafificin addu'a naciya ga Allah da kaskantar da kai zuwa gare shi. Wannan maganar Auza'i ce, ba hadisi ba ne ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Isa ibn Yunus ya rawaito daga Al-Auza'i, Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i. Kuma wannan ruwayar ita ce tafi inganci, cewa ba maganar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, magana ce da Imam al-Auza'i ya faɗa. Shi kuma wannan da ya tashi sai ya juya ta, ya ainihin mayar da ita maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shi ma bai inganta ba. Hadisan da muka bayanin da muka yi da kuma hadisin farko su ne za su tabbatar maka da abin da Ibn Qayyim yake so ya ce a wannan babin. Wato babin yana nan maganar al-ilha, naciya haka take, ana son naciya daga ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da addu'o'insa. Za mu fahimci cewa naciya a cikin addu'a wannan abu ne mai ma'ana ƙwarai da gaske, kamar yadda za mu ga a fasalin gaba. Akasin naciya din shine garaje, ka riƙa ganin wato an makara, har yanzu abin da kake so ba ka samu ba. Wannan garajen Allah baya san shi. Kaga tunda ba a san ka yi garaje, ka riƙa gaggauto da abin, to kaga ana buƙatar kenan ka naci. Saboda ka fasalin da zai ambata a gaba yana ƙarfafar wannan fasalin da ya faɗa na farko. Tunda ba a san garaje, to kenan ana son ka yi ta yi ba gaggauta, ka yi ta naciya, kada ka riƙa ganin kayi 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 har yanzu shiru, kamar an aiki bawa garin su, ko an shuka dusa. Kada ka riƙa jin haka. Wa fi kitab az-zuhd lil Imam Ahmad, a cikin littafin az-zuhd na Imam Ahmad, da ya rawaito daga Qatada, qala Qatada ya ce qala Muwarriq al-Ijli, wani tabi'i ne wanda ya shahara a zamaninsa da ibada da tsoron Allah da gudun duniya. Sunan shi Muwarriq al-Ijli. Muwarriq al-Ijli yana daga cikin tabi'ai, yana ruwaya daga irin su Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wannan bawan Allah yana daga cikin yana da maganganu na hikima da kuma maganganu da suke nuna gudun duniya da tsoron Allah. Cikin maganganunsa yana cewa ma wajadtu lil mu'mini mathalan illa rajulan fil bahri ala khashaba. Ba ga wani misalin da ya dace da mumini ba sai misalin mutumin da yake tsakiyar teku akan wata itace, wato akan wani itace, ba itace ba, kan itace, wato kamar yana cikin jirgin ruwa ne, jirgin ruwa ya kife da su, ya tarwatse, shi kuma ya samu wani ɗan itace daga cikin falankin jirgin ruwan ya kankame ko ya hau kai, yana tsakiyar teku. Saboda haka ya daga hannu yana addu'a, ya rab, ya rab, ya naci, ya ce to la'alla Allah azza wa jalla an yunjiyahu, kada ya fidda rai, la'alla Ubangiji ya fitar da shi. Saboda haka sai ka ga duk da yadda yake ganin kansa guri ne wanda yake halaka ce kawai ga ta nan tsiraranta, ya ga halaka ga ta nan mararan, amma saboda naciya sai ka ga Ubangiji ya fitar da shi. Yasa ba a san a fitar da rai, a yi ta naciyar. Shi yasa ya ce ya du'u ya rab, ya rab, ya rab. Guri ne da watakila zai kawai sadaukar, kawai ya ce kai ina wannan, sai dai kai mutum ya ta salati, ya ta kalmar shahada, ya cika da imani, ya ta addu'a. La'alla Allah an yunajjiya, abin da baya tsammani sai ya ga ya samu. To shi yasa ya ce faslun, sai wani fasali akasin wancan na baya al-ilha, sai ce wa min al-afat allati tamna'u tarattuba athar ad-du'a alayhi an yasta'jila al-'abd. Yana daga cikin cututtuka waɗanda suke hana a ga tasirin addu'a, daga cikin irin matsaloli waɗanda suke hana a ga tasirin addu'a shine bawa ya yi garaji, Wa yastabti'u al-ijaba ko yastabti al-ijaba, ya riƙa ganin ansa addu'arsa ta yi jinkiri, wato an yi jinkiri ba a ansa masa addu'arsa ba, to wannan zai ja masa matsala. Addu'ar ma a ce an fasa ansawa, ko kai ne wanda ya aka cika maka na ce to na ma hana, sai kai yadda za ka yi, na ce ka haƙura zan baka, zan baka, amma ka na ce to na hana. To yana daga cikin abin da yake jawo bawa matsala, ya riƙa ganin in ya yi addu'a yau to kawai so yake gobe ya ga abin da ya roƙa. Wannan sai ya rasa ma gaba ɗaya. Fa yastahsira, saboda haka idan ya ga an daɗe ba an sa masa ba, fa yastahsira, sai ya yanke addu'a. Wa yada al-ijaba, ya daina wa yada addu'a, ya daina ma addu'ar gaba ɗaya. Ya fara kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya, kila wata ɗaya, ya ji shiru, shi ka ina ga abin da dai ba rabo ba ne, kawai na haƙura. Duk nan sai daina roƙo, sai daina addu'ar. Sai malai ce wa huwa bi manzilati man bazara bazara, kamar mutumin da ya zuba iri ne a gonarsa, aw gharasa ghirasan, ko ya yi da shi na itaciya a gonarsa, faja'ala yata'ahaduhu wa yasqi, ya riƙa kula da wannan iri da ya zuba, ko kuma wannan da shi da ya dasa, ya riƙa kula da shi yana shayar da shi. Falamma istabba kamalahu wa idrakahu tarakahu wa ahmala, yayin da ya ga kamar an daɗe bai kammala ya nuna ba, bai kai kamalarsa ba, bai kai nuna ba, tarakahu, sai ya ƙyale shi, wa ahmalahu, ya watsi da shi, sai ya daina kula da shi, ya daina ba shi ruwa, shikenan sai ya mutu. Haka wanda yake addu'a yana yi kamar ya yi zuba irinsa ne, ko kamar ya dasa itacensa ne, yana ci gaba da yi kamar yana shayar da wannan itaciyar ne, ko yana shayar da wannan shukar da ya yi ne. Amma in ya ce kai, shukar nan ni na ga ba ta girma, saboda haka ya watsar, ya daina addu'ar, ko addu'ar ba wani alamar, shiru kake ji, sai ya daina, shikenan kamar ya ƙyale wannan itacen da shan ne, kenan sai ya mutu. Ba zai kuma girma ba, bare ya amfana da shi, kenan sai mutu. To haka wanda zai fara addu'a ya riƙa ganin kamar an yi jinkiri wajen a bashi bukatarsa, to da zarar ya samu wannan mutuwar zuciya, ya samu wannan karayar, shikenan sai ya rasa ma abin da yake so gaba ɗaya. وفي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، حديث يا تبت لدى البخاري، cikin sahih Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana ansa addu'ar ɗayan ku matuƙar bai yi garaje ba. Ya kudu, ya riƙa cewa da autu, na yi ta addu'a, falam yustajab li, ba a ansa mun ba. Wato abinda zai hana a ansa masa shine garaje. Idan bai faɗa haka ba to za a ansa masa, kada ya fitar da ƙauna. Amma matuƙar ya fitar da ƙauna, ya ma fara cewa ko a ransa ko ma a fili a zahiri yana gaya abokinsa, na yi addu'a, na yi addu'a, shiru kake ji, to shi kenan ya hana wa kansa samun abin da yake so ya samu, sai ya rasa. Kaga kamar kalma ce dai da ba wata babba ba, amma kuma tana da tasiri wajen ka rasa addu'a. Wannan kusan yanayin da muke ciki kenan, da mutum ya ɗan yi addu'a ko ya je ya umara sa, ya yi ɗawafinsa, ya addu'a, kawai jira yake kafin ya zo ma abin da yake so ya fito. Kwangila yake so, kwangilarsa ta fito. In aure yake so, an aiko, ya aika. To shi kenan da ya dawo kawai zira ido yake ga abin da yake nema ya. In kuma ya ji kwana biyu shiru, ba wata alama, ba wani motsi, sai ga kuma ya fara ɗan abin nan, yana ɗan fara ɗan gunaguni. To shi kenan ya gama da kansa, addu'ar da ya je ya yi ta rushe, ta rushe. Wa fi Sahih Muslim, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim Anhu, daga shi Abi Hurairata, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazalu yustajabu lil 'abdi ma lam yad'u bismin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Ba zai gushe ba ana amsa wa bawa addu'arsa matuƙar bai roki abin da yake saban Allah ne ba ko yanke zumunci, matuƙar bai yi garaji ba. Wato duk wanda zai yi addu'a ta alkhairi, addu'ar da ba saban Allah ne a cikinta ba, wato ba addu'a ce da zai roki abin da Allah baya so ba, abin da Allah ya hana, ko addu'a da za ta zama akwai yanke zumunci, addu'a da zai roki Allah ya halaka dan uwansa ko ya tsiya da dan uwansa, addu'a da yake akwai i'tida a cikinta, ya zama addu'a ce ta alkhairi, to Allah yana ansa ma wannan bawa matuƙar bai yi garaje ba. Qila ya Rasulullahi wa mal isti'jal? Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, menene garajen? Qala yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu. Yace na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, falam ara yastajibu li, ban ga Allah zai ansa min addu'a ta ba. Fa yastahsiru, sai ya yanke daga addu'an nan, inda zalika, a wannan lokaci, wa yad'u du'a, ya bar addu'a. To in yi haka, to shikenan ya sallami kansa, kuma babu wani abu da zai kara cewa ya nema ba a yi masa ba, tunda bai yi naciya ba. Fi Musnad Ahmad min hadith Anas, a cikin Musnad Ahmad hadisin Anas dan Malik, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yazalu al-abdu bi khairin ma lam yasta'jil. Bawa ba zai gushe ba yana samun alkhairi matuƙar bai yi garaje ba. Qalu ya Rasulullahi kaifa yasta'jil? Ya ma'aikin Allah, ya irin ya zai yi garaje? Qala yaqulu qad da'awtu rabbi falam yastajib li. Yace na roki Ubangiji na bai ansa min ba. Saboda haka yayi dai. Muwarriq al-Ijli wanda muka ambata ɗazu yake cewa na roki Allah wata buƙata ta, ko ina roƙon Allah wata buƙata ta tun shekara 20 ban samu ba ko ban yanke ƙauna ba. To shekara 20 yana addu'a bai samu abin da yake roƙo ba, kuma ya ce ban kuma yanke ƙauna ba, zan ci gaba da yi. To haka ake so bawa dan bai yanke ƙauna ba, bai fitar da ƙauna daga Ubangiji. Wani abun lokacinsa ne bai yi ba, kana ga kamar kai yanzu ne ya kamata ka samu, shi kuma Ubangiji ya san ba yanzu ne ya dace da kai ba. In aka baka shi yanzu to zai zama ka matsala, ba za ka more shi ba, za ka ji daɗin shi ba, rayuwa ba ta yi kyau ba, sai a ɗan bar ka ci gaba kai kuma da addu'a. Lokacin sai ga ka samu. Haka ba ya fitar ƙauna, abin da ba ya zato sai ka gan shi ya yi, akwai abin da ba za ka zato ba sai ka ga Ubangiji ya yi maka wannan abu. Ka duba ya Ikhwanul Muslimin a Masar tun 1927 suke gwagwarmaya, tun da 1927 suke gwagwarmaya, suke ta gwagwarmaya, ba kuma suke so ba illa samu kujerar mulki. Babban hadafin kenan a samu gwamnati. To aka yi ta artabu iri-iri don lokacin Jamal Abdul Nasir, da lokacin Anwar Sadat, da lokacin Mubarak. Lokacin Jamal Abdul Nasir sun zaci ma kamar sun samu, tunda Abdul Nasir ya musu alkawari cewa su goyi bayan fatinsa in ya ci zaɓe kuma aka hamɓarar da Malik Fuad, to shi kenan zai jawo wasu abubuwan da suke buƙata na mukami a cikin gwamnati zai ba su. Ƙarshe shi ga shi ne ya riƙa kashe shugabanninsu, da ya hau kawai sai juya musu baya, sai aka shiga musu kulle-kulle, sai a je a kama wannan, a kama wannan, a ce an same su za su yi juyin mulki, suna shirya makarkashiya, suna kaza, suna kaza, a je a dankara su a cikin kurkuku, wasu a kashe su a kurkuku, wasu kuma a ciki har su tsufa. Haka suka yi ta yi, aka kashe da yawa daga cikin wasu, suka yi hijira, wasu suka fara ma ɗan sunkuru, yau su kashe wancan, gobe suka gare kai wannan duk ba zai sa a samu, suka haƙura, suka zo suka shiga cikin harkar siyasa tsundum.
Aka ce an haramta wannan ƙungiyar ta zama haramtacciyar ƙungiya. Duk ma wanda aka samu yana tutiyar shi da ƙungiyar da za a kama shi yana shiga wata ƙungiya haramtacciya. Suka zo suna tsayawa a zaɓe a matsayin independent, wanda ba ƙarƙashin wata jam'iyya ba. To amma duk abin da kake yi an san ka, ba buƙatar ko ka shiga ƙarƙashin jam'iyya ko ba ka shiga ba. Nan ma kuma sai za a yi zaɓe, a je a tattara ire-iren su duka, a tattara su, a je a ɗaure su. In an gama zaɓe sai a sako su. Duk wanda aka san zai tsaya zaɓe, zaɓen ɗan majalisa, daman ai bai wuce tsaya zaɓen ɗan majalisa ba. Ba wani mukamin da bai isa ya tinkari zaɓen shugaban ƙasa ba, ya isa. Kamar zaki ne a keji a tura masa ɗan akuya a ce su fafata. Ya baka ka san wannan fafatawar ba. To wannan zaɓen ɗan majalisa ɗin ma in suka tsaya aka san a gunduma kaza wani ya tsaya, a guri kaza wani ya tsaya, sai a je a tattara su da a je a ɗaure su. Sai an gama zaɓe sai a ce a sake su. To haka suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, sai yanzu gashi ta yadda ba sa zato, ta hanyoyin da suka bi bai ba su abin da suke zato ba. Wasu yara ne a titi, akan titi da kwalaye suna ba ma yi, ba ma yi. Wannan ba ma yin ta kori musu Mubarak. Aka zo aka yi zaɓe, aka yi ta ƙoƙari ya za a yi murɗiya, a yi maƙarƙashiya, aka ga abin ba zai yi ba, 'yan ba ma yi ɗin sun cika titi. Matasa kusan miliyan 1 sun fito kan titi suna wannan, suna cewa kuma ga abin da muke so, ba ma son kaza. Birni da ƙauye. To dole dai aka haƙura, aka ce kai a dai ba yadda za a yi a sakan musu. Shi Muhammad Mursi ya sha ɗauri, an sha kama shi, a je a ɗaure shi, ya yi shekaru a sako shi. Bayan an sako shi sai ka samu da wata ɗaya an kuma dawowa, an kuma tafiya da shi, an kuma shirya wani laifin wanda za a je a yanke shekara 10, kuma sai an gama shekara 10 za a kuma dawowa a ce an kuma samun shi da wani laifi. Yaushe ma ya dawo gida har ya yi laifi? To abu mamakin, wato har ya ci zaɓen a gidan haya yake. Gidan hayan ma ba wani gida babba ba, apartment ne da shi ɗan guda ɗaya. A wannan apartment an sha zuwa a tafi da shi a je a ɗaure shi. Sai gashi wanda yake zuwa ya kama shi je ɗaure shi yanzu yana can ɗaure, shi kuma yanzu a zo a tafi da shi can gidan wancan. Sun yi to amma abun yana da haɗari, sai an yi da gaske, don tajriba ce. Allah ne yanzu so ya jarraba su. Sun jima suna ta wannan gwagwarmaya, suna so samu kujerar, to Allah ya ba su. To sai kuma a gama me za su yi. Yanzu ne za a ga kuma su me za su yi. Wannan tajriba ce, ba wata ni'ima ba ce, jarraba ce, jarraba ce. Sai dai a yi ta musu addu'a, saboda tunda suna wato magana da muryar musulunci, idan suka samu matsala to fa shikenan sai a riƙa ganin cewa to masu da'awa musu ashe su ma kai makareta ne, su ma ashe duk 'yan iska ne. Shikenan kuma ko na kirkin ya fito ma yana sai ka ga cewa kawai jama'a tunda jahilai ba abin da su suke so su ga abin da suke buƙata sun samu. To kaga wannan jarraba ce ƙwarai da gaske, ba kankanuwa ba. Shahid a nan, komai lokaci ake jira. In Allah ya bai lokaci bai yi ba, ba ka samu ba. Sai lokacin da Allah ya so ka samu sannan zai baka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mai addu'a ya riƙa garaje, ya riƙa haƙuri, yayi ta yi kan kuma ya gaji, kuma ya sani addu'ar sa ba ta faɗi ba haka nan, ba ta faɗuwa kasa banza. Duk komin daren daɗewa zai ga tasirinta. In ma bai gani a nan ba, in ma bai gani kwaro-kwaro ba, to tana da tasiri, shine bai gani ba, kamar da Annabi ya faɗa. Ko dai a ansa masa ya samu abin da ya roƙa, ko kuma a ture masa, a ije masa wani bala'i wanda ba dan wannan addu'a ba sai ya sauka a kansa, shi bai san da shi ba. Wannan addu'ar ta sa Ubangiji ce ku raba, ku ɗauke masa abu kaza da da kaddara faruwarsa a kansa, a janye.
Shi bai san wannan ba, amma gani yake kamar shi bai mori addu'a ta shi. Kuma Allah ya aje masa wannan addu'ar sai ya je ranar lahira, ranar da kowa yake neman abin da zai ƙara nauyaya mizanin sa na aikin lada da shi. A lokacin kawai a fito masa da tirin tarin addu'o'i da ya ta yi, ana ta aje ladansu, a ce a sa masa a mizanin hasana ɗinsa. Ba irin farin ciki ne ba zai ba a ranar. Kaga wannan ashe sai ya yi haƙuri zai samu irin wannan dama. Na'am.
فصل. وإذا اجتمع مع الدعاء حضور القلب وجمعيته بكليته على المطلوب، وصادف وقتا من أوقات الإجابة الستة، وهو الثلث الأخير من الليل، وعند الأذان وبين الأذان والإقامة، وأدبار الصلوات المكتوبات، وعند صعود الإمام يوم الجمعة على المنبر حتى يقضى الصلاة من ذلك اليوم، وآخر ساعة بعد العصر، وصادف خشوعا في القلب وانكسارا بين يدي الرب وذلا له وتضرعا ورقة، واستقبل الداعي القبلة وكان على طهارة، ورفع يديه إلى الله تعالى وبدأ بحمد الله والثناء عليه، ثم ثنى بالصلاة على محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، ثم قدم بين يدي حاجته التوبة والاستغفار، ثم دخل على الله وألح عليه بالمسألة وتملكه ودعاه رغبة ورهبة، وتوسل إليه بأسمائه وصفاته وتوحيده، وقدم بين يدي دعائه صدقة، فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا، ولا سيما إن صادف الأدعية التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها مظنة الإجابة أو أنها متضمنة للاسم الأعظم.
Mala ya ce faslun wa idza jama'a ad-du'a hudur al-qalbi, ce idan kuma idan addu'a wato ta tattaro halartowar zuciya ta bawa, wa jam'iyyatahu bi kulliyatihi ala al-maqlubi, da haɗowar zuciyar gaba ɗayanta a bisa abin da yake nema, abin da yake addu'a Allah ya bashi. Wa sadafa waqtan min awqatil ijabati sittati, sannan ya dace, addu'ar ta dace da wani lokaci daga cikin lokutan nan shida da ake karɓar addu'a a cikinsu. Wahiya su ne al-thuluthul akhiru min al-layl, sulusun ƙarshe, 1/3 na ƙarshe na dare, wa inda al-adhani, da lokacin kiran sallah, wa bainal adhani wal iqamati, da tsakankanin kiran sallah da iqama, wa adbaris salawatil maktubati, da bayan salloli na farilla, wa inda su'udul imam yawm al-jum'ati 'ala al-minbari, da lokacin da liman ya hau minbari ranar juma'a, hatta tuqda as-salah, a gama sallah, wa akhir sa'atin ba'da al-'asr min dhalika al-yawm, da kuma wato sa'ar ƙarshe bayan la'asar ta wannan ranar juma'a din. Wa sadafa khushu'an fil qalbi, addu'ar ta dace da khushu'in da yake zuciyarsa, wato kaskantar da kai ta zuciya, wa inkisaran baina yaday rabb, da ainihin kaskanta da tawalu gaba ga Ubangiji, wa dhullan lahu, da kaskanta ga Ubangiji, wa tadarruan wa riqqatan, da ainihin kaskanci da ainihin sassayen zuciya da zai gabatar ga Ubangiji. Wastaqbala da'i al-qibla, kuma mai addu'a ya fuskanci al-qibla, wa kana ala tahara, kuma ya zan yana da tsarki, wa rafa yadayhi ila Allah ta'ala, sannan kuma ya daga hannunsa zuwa ga Allah ta'ala, wa bada'a bihamdillahi wa sana'i alaihi, ya fara da gode wa Allah da yi masa kirari, thumma sanna bis salati ala Muhammadin abdihi wa rasulih, sannan kuma ya biyunta da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah kuma manzansa, thumma qaddama baina yaday hajatihi at-tauba, sannan kuma ya gabatar da tuba Gaba ga bukatarsa, wal istighfar, ya gabatar da istighfari, thumma dakhala ala Allah, sannan kuma ya shiga ga Ubangiji, wa alaha alaihi fil mas'ala, ya nace masa wajen roƙo, wa tamallaqahu, ya marerece masa, wa da'ahu raghbatan wa rahba, sannan ya roƙe shi yana mai kwaɗayi yana mai tsoro, wa tawassala ilaihi bi asma'ihi wa sifatihi, sannan ya kama kafa zuwa gare shi da sunayensa da sifofinsa, wa tauhidihi, da tauhidinsa, wa qaddama bayna yaday du'a'ihi sadaqa, ya gabatar da sadaka gaba ga addu'arsa. Wa inna hadha ad-du'a la yakadu yuraddu abadan, irin wannan addu'a da wuya da wuya a ƙi karɓar ta har abada. Wala siyama, musamman ma, idza sadafa al-adiyata allati akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annaha madinatu al-ijaba, idan ya dace da addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ana samun karɓa addu'a da su, aw annaha mutadamminatun lil ismi al-a'zam, ko kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa ta ƙunshi al-ismul a'zam, sunan Allah mafi girma. Ce to idan aka samu wannan, to addu'a za ta samu shiga da karbuwa a wurin Allah. A nan Ibn Qayyim ya haɗa wato auqatul ijaba, lokutan da ake karɓar addu'ar bawa, da kuma adabud da'i, wato irin ladubba da ya kamata mai addu'a ya zama yana da su yayin da yake addu'a, irin yanayin da ya kamata ya fara addu'ar yana ciki, da kuma yadda zai yi lokacin da yake addu'ar ko ma kafin ya fara addu'a. Su ne a nan Ibn Qayyim ya dunkule, ya mulmule, ya ture su, ya faɗe su a cikin waɗannan sirrika waɗanda suna buƙatar sharhi mai tsawo. Kuma ga shi Ala Abdullahi ya ce wani lokacin ya ƙare. Akwai buƙatar yi magana akan awqatul ijaba da Ibn Qayyim ya ambata. Ya faɗi lokuta shida, ya ce lokuta ne da ake karɓar addu'ar bawa a cikinsu, wanda za mu faɗi kowane lokaci da dalilin da ya sa ya zama na lokacin karɓar addu'a, wato nassin da ya nuna haka. Sannan mu ma ambaci wasu da bai faɗa a nan ba, wato ba shida ba ne kaɗai, akwai ma wasu sun ninka abin da ya faɗa. Saboda haka za mu ƙara, za mu faɗi nashi, sannan kuma za mu ƙara akan nashi, sannan kuma mu yi bayanin waɗannan ahwal, wato halin da ya kamata bawa ya kasance kafin da lokacin da yake addu'a, halayen da ya kamata ya zama a cikinsu yayin da kafin ya fara addu'a da kuma lokacin da yake addu'a, da kuma dalilan da suke tabbatar da wannan abin da ya faɗa a darasinmu na gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wa alihi wa sahbihi ajma'in. A wannan yana tambaya yake cewa me sahihancin labarin da yake yaɗuwa dangane da kisan marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, a wani audio da ke nuna cewar kai ne kake bayanin cewa tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ne ya sa aka kashe shi, domin audio ya fito da sunanka kuma wasu na cewa kwaikwayon muryarka aka yi. To wannan maganar wannan audio na yi shi ne har na gaji. Ko ina wannan kusan tun bara yake, bara ma kuma bara wacce ne. A Maiduguri ya fara bayyana, ba ma a Kano ba. Amma su ma can Maiduguri aka ce musu a Kano ne, su kuma 'yan Kano ba san shi ba. Da kuma a Kano aka yi abu kuma wanda ake magana a kansa a Kano yake, kuma mai gana a Kano yake, amma ɗan Kano bai sani ba. To kaga tun daga nan an samu abin da malama ne suke cewa nakara, nakara a matani. Odiyon ba gaskiya ba ne, ba wai ni ne ba, ko da an ji muryar ta yi kama da tawa, ba ni ba ne. Ni ma haka na ji an ce ana faɗa, amma ba ni ba ne. Duk maganganuna da muka yi, maganganun da muka yi akan kisan marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, maganganu da muka yi shi wato Ɗaya a group. Hatta lokacin da wannan wata takarda ta fito da intanet, mun tara mutane, mun musu jawabi, mun faɗi a matsayinmu game da takardar, da takarda ce wanda aka ciro ta daga intanet. Intanet komai akwai a ciki, babu abin da ba ka samu a ciki ba. Musamman ma inda aka buga ta, wani abin da shafi ne wanda an san shafi ne na suke faɗa ma da musulmi. Don za ka ga abubuwan da za ka ga a ciki ya zagin manzon Allah ƙarara ƙarara a cikin shafin. Saboda wanda suke ba musulmi ba ne kuma ba su damu ba a zagi manzon Allah, a zagi ba abin da ya dame su. Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Mun yi jawabi, na yi wannan jawabin a Kano a wajen tafsiri lokacin da abin ya dan fara shigo a Kano, na yi wannan dogon jawabi a kan wannan, kuma an ɗauka. Ƙarshe kwanan nan har a Facebook, a shafina na Facebook, na rubuta wannan akan wannan cewa ƙarya ne. To amma haka dai za ka yi ta maimaita abu. A kuma tsammani na shi wanda ya yi, shi mai maganar a ciki, shi ba wai ya yi don a ce ni ne ba. Kawai dai rashin sa aka yi ko sa aka yi zance muryarsa ta yi kama da tawa. Amma shi karatunsa yake, wani littafi ma ne yake karanta ne wanda ban taɓa makaranta da shi a rayuwata ba. Yana cikin karatun ya zo ya yanke karatun, ina jin daidai lokacin da takardar ne ta fito. To bai tsaya ya yi bincike ba, ya tace kawai saboda Hamas da kishi da abin nan, ya zo ya rufe littafin karatun sai da ya wannan jawabi aka ɗauka, sannan ya ce to za mu ci gaba da karatun wani littafi ne na Sa'idi, littafin Abdurrahman Sa'idi ne. Da ni ban taɓa makarantar da littafi ko ɗaya na Abdurrahman Sa'idi. Sai ya ce to za mu ci gaba da karatu. To wanda aka tashi aka datse iya wannan, wanda ya samu kuma ya rasa kowaye sai kawai ya haɗa sunana. Shikenan kuma sai ta yawo, kowa ya gani sai a ce ai ni ne, ai ni ne, wani a ta musu da shi. Wanda duk ya san yadda kake karatunka, in mutum yana jin karatukanka, wani abin yana ji ya san kai ne ko ba kai ba ne. Mu a karatu ba kiran sunan wani mutum a nan cikin Najeriya mu ce wane wane muna tuhumar ka da kaza kaza, ba da wani amfani. Ko yan bid'a da muke musu raddi, ai ba kiran suna, sai dai mu faɗa su ta jin haushi, amma ba cewa muke da wane muke nufi ba, ko mu ba da adres ɗinsa, ko mu ce na guri kaza ɗin nan da zaka same shi a yanki kaza da kama kaza, gidansa guri kaza, ba ma wannan. Saboda haka wanda ya san yadda muke kaddamar da karatu yana ji ma ya san cewa kai wannan baya da alaka da karatu na, ba haka nake karatu na ba. Saboda haka duk bayanan da za mu yi akan wannan matsala ɗin mun yi shi, kuma galibi muna ɗaukan matsaya ne guda ɗaya. Abinda na faɗa shi sauran 'yan uwa abokan da'awa za su sun faɗa a ko'ina ne. Ba za ka ji wani wanda muke tare da su a harkar da'awa yana faɗa wani abu, wani kuma yana faɗa wani abu, ba wani. Saboda haka wannan ban san daga ina yake ba, ban san daga wata ma jiha ba ne, shi mai karatun ma shi ba ban san da zai yi dai, da zai taimaka ya fito bayyana kansa ya ce kun gani ne dai, amma ni ma na fahimci kuskure ne na janye. Kaga da duk an huta ba wallahi. Wanda ya ce menene ma'anar tadlis a ilimin hadisi? Wannan sai dai a makaranta, ba zai yiwu ba a irin wannan darasi ka tsaya ana maganar tadlisi. Kai ba lalle ka gane da wuri ba, su ma ba sauraro bata musu lokaci zai yi. Sati 2 da suka wuce an tambaye ka game da zikiri bayan sallar farilla akan cewa za a iya karanta su duka, sai ka ce mutum zai riƙa canzawa. Kana nufin ba zai karanta su baki ɗaya ba lokaci guda? To tunda har ka fahimta, kaga bai kamata kuma ka sake a dukkan addu'o'i ko azkar na Annabi da suka zo a munasaba daban, a guri munasaba ɗaya amma da lafuzza daban-daban. Malamai suna cewa wani lokaci wannan, wani lokaci wannan, wani lokaci wannan. Ce saboda haka sunna shine kai ma ka riƙa nawwa, yau in kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, ko in kai wannan sati ɗaya, sati na gaba ka canza, ko wata ɗaya, da zama kai ma kana canza. Wannan ita ce sunna ɗin. Ce kamar addu'ar buɗe sallah, du'a istiftah, wajen kala 10. Saboda haka ba wai lokaci ɗaya da za ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka ce duk ka bige su ka yi su gaba ɗaya ba. A'a, sai ka riƙa karkasa, yau in ka yi wannan, gobe kai wannan, akwai wanda ake a farilla, akwai wanda a nafila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai ka yi nafila. To haka ma wannan. Yaushe mai azumi zai addu'a, bayan ya sha ruwa ko lokacin shan ruwa? Lokacin shan ruwa, lokacin da ya Kasa ya tsare, yana jiran liman, yana jiran liman ya kira. Wannan kuma ya ce Ubangiji ya keɓanta da sanin, ya keɓance kansa da sanin gaibi, sai kuma waɗanda ya sanar da su wani abu daga annabawa da mala'iku. To shi ne yake cewa menene matsayin wanda suke da wani abu kuma wanda suke da wani abu mai kama da sanin ilimin gaibi? Sai ya ce na ɗaya kamar malaman ilimin falaki, waɗansu daga cikin likitoci, waɗansu daga bayan Allah na ƙwarai masu cewa an yaye musu sun ga wani abu na ilimin gaibi da
كراما يفعلون.